Bismillahir Rahmanir Rahim. Kashin dankali. Babi na 33. Da zarar an ɗaura aure zan baki jari, ki samu sana'ar cikin gida. Ba na so a samu matsala, abin da na gaza cikin hidimarki ko lokacin da bana nan kin ga sai ki yi ba tare da takura ba. Hakan ya yi miki tauraruwar mata? Ya yi, amma ai sai na fara gani a aikace. Ya yi dariya. Kai Maryam rigima, to na amince, sai mu yi maganar biki, kamar wane lokaci za a sa? Wata 5. Ya zaro ido kamar ƙaramin yaro, kai ai kafin lokacin ƙaunarki ta kai ni lahira. Bata san lokacin da ta kwashe da dariya ba. Ganin ya dage da jero kalaman ƙauna tamkar wani ƙaramin yaro. Wuyar aiki. Ba a fara ba, Alhaji Tasi'u da ya canza ɗabi'unsa tamkar wanda aka musanyo. Yawan azumin nafila, istighfari su ne aikinsa. Nadama sosai yake kan mummunar rayuwar da ya aikata. Matuƙar tausayin yaransa mata yake, yana tsoron kar sakayyar abin da ya aikata ta sauka a kansu. Matan shi sun ga canji matuƙa. Ya zama mai sanyi matuƙa, ya yi fafutukar haɗa dukiyarsa waje ɗaya. Tuni Abdulmalik ya manta ya sa wa yayansa dokar su raba gado. Ranar Juma'a bayan an sauko daga masallaci, Kairu a kwance a cinyarsa, wai yana yi mata tausa. Ita kuwa tana ba shi labarin Ma'uda lakcara. Ya yi mata tambaya ta farko ta ba da amsa, ya yi mata ta biyu, ta uku, ta huɗu duk tana ba shi amsa. Tana shirin tafiya a tunaninta ya gama sai ji ta ya jeho mata wasu tambayoyin guda biyu. Ai bata san lokacin da ta ɗora hannu a ka ba. Kawai sai ji aka yi ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi malam ko a lahira aka yi wa mutum wannan tambayoyin ya aikata babban zunubi. Ai kana ji duk shan kunu irin na malamin bai san lokacin da ya kwashe da dariya ba. Ai kuwa sauran ɗalibai har da masu hawaye da masu faɗuwa. Shi ma dai Abdul har da riƙe ciki ya ce, kai Asma'u daban ce, ita fa iyakar gaskiyarta ta faɗa. Kaira ta ce kuma ka san ko murmushi ba za ta yi ba, in ma hukunci ne sai dai ta ɓarku da dakon hukunci. Ƙarar wayarsa ne ya dakatar da shi ga ba ta amsa. Ganin lambar Alhaji Tasi'u ya ɗauka da sauri, Assalamu alaikum. Wa alaikum salam Abdul, ga ni a ƙofar gida. To kawai ya ce. Ya ɗaga Ummul Khair daga jikinsa, bari na dawo, Abban su Ruma ne a waje. Sai da ƙirjinta ya buga alamar tsoro, ƙarara a fuskarta. Abdul ya fahimci hakan, murmushi ya mata mai kwantar da hankali. A kunnenta ya raɗa mata, forget Ummul Khairi. Ni da ke mutu raba, ki ɗauki Alhaji ɗan uwanki na jini, wallahi za ki yi mamakin sauyawarsa. Nauyinki da yake ji shi ya hana shi zuwa ya nemi gafararki. A sanyaye ta ce ka ce ina gaishe shi. Ya sumbaci goshinta sannan ya fita da sauri. Bai fito daga cikin motar ba ya umarce shi da ya shigo. Ba za ka shiga ba, ina sauri ne akwai masu jira na. Ya miƙa masa dogayen takardun. Ka duba takardun nan a natse, dukkan dukiya da ƙadarorin da muka mallaka suna ciki. Inda akwai wani abu daga gare ka sai ka shigar. In Allah ya kai mu ranar 10 ga wata za a yi rabon gadon mu ƙarƙashin kotun musulunci ta 'yan alluna, ban san alƙalin da za su ba mu ba. Me yasa kai haka da gaggawa? Aiwatar da hakan shine daidai ɗan uwana, kar ka damu. Ya yi masa murmushin ƙarfafa gwiwa. Abdul tare da Hajiyarsa ya gama sanar da ita duk yadda suka yi da Malam Abubakar da kuma yadda suka yi da Alhaji Tasi'u. Cike da mamaki take cewa anya auta a zamanin nan za a samu mutane masu karamci irin wannan bawan Allah. Gaskiya ka yi dace, ka yi aure a irin gidan da ake so a nema. Ina ma a ce al'ummarmu tana da hali irin na mahaifin Ummul Khairi. Wallahi da mun zauna lafiya. Da ba a ci ribar riba ba, da ba a yi sata ba, da ba a ci amana ba. Kaga kuwa da duniya ta zauna lafiya. Haka ne Hajiya, amma kamar tsaurinsa ya yi yawa. Bai yi yawa ba Abdul yana da zuhuda ne, tabbas kuma zai zauna lafiya. Na san kana so ka taimaka masa, to kar ka damu, ka bani lokaci zan yi tunani a kai. Rabon gadon ya kammala inda kowa ya tashi da miliyoyin kuɗi da tarin ƙadarori. Hajiya kanta ta samu miliyan 40, kuka take sosai don tuno mijinta. Yaranta na ba ta haƙuri, miliyan 40 to ni me zan yi da ita? Alhaji raba ta huɗu. Alhaji Tasi'u da ke zaune a gabanta ya ce Hajiya miliyan goma goma kenan. Ya ce yauwa cire kashi ɗaya. Ya ce saura 30. Ta ce raba ta biyu. Ya ce 15 biyar kenan. Ta yi murmushi to ka ɗauki kashi ɗaya ka ba ɗan uwanka kashi ɗaya kar ku ce komai. Ba na son ji. Tsakanin Abdul da Alhaji Tasi'u aka rasa mai magana dole godiya suka yi. Yauwa abu na gaba na ji wata anguwa nan yammacin mu suna rashin ruwa a je a haƙa musu bohol cikin kuɗina. A samu mai kula da wajen a dinga biyan sa fi sabilillahi ragowar kuɗin auta ka ajiye min. Hajiya ki bari ni zan yi rijiyar in ji Alhaji Tasi'u. Murmushi ta yi tare da cewa ai baka fi ni son aljanna ba yaro, aikin alkhairi cewa aka yi mu yi tserereniya wajen yin sa, kai ma nemi wani ka yi. Allahu akbar Hajiya Hassan kenan. Uwa ta gari mai ɗora 'ya'yanta kan tafarki madaidaici.
Tabbas, kamar yadda ya faɗa mata za ta ga sauyi tun kafin ta shiga gidan. Ta ga kuwa sauyi. Kwana 2 da maganar su Alhaji Ayuba ya ciko mota da kayan abinci na zamani. Sati 2 yayanta ya sa ɗaurin aure da tariya. Tabbas Alhaji Ayuba ya yi mata bajintar da ba ta zata ba. Baya ga kuɗaɗen da ya bata, lefe ya haɗo mata mai kyau, sutura kala 10. Lokacin da 'ya'yanta suke ganin kayan kunya ce ta rufe ta. Kairi da Ma'u da Aimana kuma daɗi ne ya kama su. Kairi ce ta ware kala shida ta ce, "Anti, waɗannan zan tafi da su a ɗinka." Ma'u ta yi caraf ta ce, "Gaskiya tela na zan kaiwa, wallahi ya iya mai da tsohuwa yarinya. Ni fa so nake anti ki fito don ko tafiya sai kin canza, sannan ki je gidan gyaran jiki. Allah so nake Alhaji ya yi sati bai fita ba." Anti Mary ta jefe ta da fulo, "Kin ga 'yan banzan yaran nan ne ma kuke kuma mayar da ni ƙawarku. Sai dai fa ki yi haƙuri anti, ai barewa a daji da 'ya'yanta take wasa." Abdulmalik shi ya siyo mata saitin kujeru masu matuƙar kyau, kasa godiya ta yi sai kuka. Tana tuno mahaifiyarsu Kairi yadda ta gaza zaman lafiya da ita, yau gashi ba ta duniyar, kuma ita take cin ribar abin da ta haifa. Shi ya sa Bahaushe ya ce, ɗa da dukiya ba a yi musu gwaninta, Allah ne kaɗai ya san mai morarsu. Ranar Juma'a ake ɗaura aure, a ranar ta tare, auren ya sha cece-kuce. Wasu na cewa auren cin amana, wasu na cewa babu cin amana a aure. Ita dai uwar gidan Alhaji Ayuba ta karɓi Mary hannu biyu, ta amince babu wanda ya isa ya canza wa Allah al'amarinsa. Mai bi mata ce dai ta ɗaura ɗamarar kishi da Mary, shi kuwa ango tamkar an yi masa bishara da aljanna, ya samu cikar buri. Shi ma Malam Abubakar farin ciki ne fal zuciyarsa, ₦10,000 ya ba Mary ta ja jari. Kamar haɗin baki shi ma angon haka ya bata, sai 'yan kuɗin hannunta 4,000 ta haɗe ta ba Kairi. Ku yi shawara da Asma'u sai ku samu abin da zan dinga siyarwa a siyo min. Shawarar da suka yi ta canza wa Abdul ne ya sa musu baki. A sai mata magi katan 2 da jarkar mai da buhun gishiri, ga 6,000 daga jakar Mai Kairi ta cika mata su zama 30,000. Daɗina da 'yan kasuwa iya kasafi, Anty Mary ta gode, ni ma dai ko kasuwancin nan zan fara. Suka yi dariya. Kairi ta ce Allah ya dawo da Amin ki yi aure sai ki dasa. Ai kafin ta ƙarasa ta figi hijabinta. Abdul yau da kanshi yake kiran Mawa amma ƙin dawowa ta yi. Malam Abubakar da ya mayar da hankalinsa kacokan kan aikinsa ba shi da wata damuwa. 'Yan biyu makarantar wuni suke yi tun safe, in suka tafi sai 5:30. Yana ɗauko su za su wuce gidan Anty Mary wadda a yanzu take ji da yaran tamkar ranta. Sai bayan isha'i suke tafiya gida inda yake yi musu bitar karatunsu kafin su kwanta. Anty Mary ta yi nacin su dinga kwana a wajenta, yaran sun ƙi, kai duk ƙaunarsu ga Kairi sun zaɓi abbansu a kanta. Sai dai su je ranar da babu makaranta. Ɓangaren ilimi Malam Abubakar ya kasance ɗaya daga cikin ɗaliban Malam Umar Sani. Yana bibiyar manyan masana, a cewarsa yana son samun nagartaccen ilimi, ba karatun neman shahada ba. Hajiya ta kalli Abdul cike da kula ta ce, "Auta, na yanke wata shawara, shi ne nake so ka duba min ita ko ta yi?" Cikin dariya ya ce, "Ai ta yi kawai Hajiya tun kafin na je." Ita ma ta yi dariyar, "A'a, gara dai ka fara ji kafin ka yanke hukunci. Sirikinka na samo wa mace ta gari irinsa." Da sauri ya ce, "Hajiya ta a ina, kin san ko jiya mun yi wannan maganar da Ummul Khairi. Take cewa tana son ya yi aure amma ya ƙi tun rasuwar mahaifiyarsu. Ya ce ba lallai ya samu mai kyawun hali irin nata ba." Allahu Akbar, kyakkyawan ƙarshe kenan, irin wanda kowace 'ya mace ya dace ta nema. Ki bar duniya mijinki yana mararinki, ina zaton insha Allahu ya samu madadin matarsa. Auta, ina son haɗa su da autar mu Aishatu, ka san halinta na riƙo da addini tun bayan rasuwar Malam Auwal wanda suka yi haɗari a hanyarsu ta dawowa daga da'awa. Ta ce ta gama aure, wai da wuya ta samu kamar sa. Ka sani dai rayuwarta baki ɗaya ta sadaukar da ita ga addini ne. Ta je makaranta da safe, da yamma ta je koyarwa, sai ko zuwa lacca da sukan fita a ƙungiyance. Ya dafa kai, wallahi Hajiya sha'afa ne tuni ya ci a ce na yi wannan tunanin. Anta Aisha tabbas ita ta kamaci malam, yanzu ya za a yi kenan? Ka zo da daddare ka kai ni wajen Malam Abubakar, in har aka samu amincewarsa to an gama. Aishatu mai biyayya ce, ba za ta taɓa yi min gardama ba. Shi kenan Hajiya, Allah ya ida nufinmu. Malam Abubakar bai ji daɗin zuwan Hajiya ba. Ko a gaba, don Allah Hajiya duk abin da ya taso ki kira ni kawai zan zo. Maganar Aishatu kuwa na karɓe ta hannu biyu, na amince zuri'arki amintacciya ce. Insha Allahu babu wata damuwa, ya juya ga sirikinsa. Abdulmalik, yaushe za ka raka ni mu ga juna? Dariya Hajiya ta yi tare da cewa shi kenan sai ɗa ya raka babansa wajen babarsa. Dariya suka yi, ƙarshe aka yi addu'ar Allah ya sa alkhairi. Anta Aisha ƙanwar Hajiya ce da suke ciki ɗaya, ita ce autarsu. Za ta kai shekaru 40 ba ta taɓa haihuwa ba, shekarunta 18 da mijinta.
Na fari, ta sha surutu kan ta rabu da shi ko ta samu ɗan kanta, sai dai ta yi murmushi tare da mamakin ƙarfin hali irin na mutane. Tana zaune da mijinta lafiya, ba ta rasa komai na jin daɗin rayuwa ba. Daɗin daɗawa sun je sun yi gwaje-gwaje an tabbatar musu da dukkaninsu lafiya suke, sai dai su jira lokaci. Sheikh Auwalu yana koyarwa a kwalejin shari'a ta Legal. Ta samu tarin ilimin addini daga gare shi, zamansu zama ne na so da ƙauna. Babu wanda ya taɓa jin kansu har mai rabawa ta raba, hakan ya sa ta zulumin aurewa za ta aura. Ta karɓi maganar yayarta don biyayya, sai dai ta aminta da Malam Abubakar ganin farko da ta yi masa. Shi ma Malam Abubakar ya ji ta kwanta masa, ga alama ya samu madadin Ruƙayya. Farin ciki a zukatan yaran tamkar mahaifiyarsu ce ta dawo, sati 2 jal aka ɗiba. Gyara ba na wasa ba Ummul Khairi ta sa aka yi wa gidan, komai ya kasance cikin rufin asiri. Ranar Juma'a bayan saukowa daga masallaci aka ɗaura auren Alhaji Tasi'u da ya koma abokin Malam abokin shi. Shi ne kan gaba a komai, an yi komai cikin rufin asiri, amarya ta tare a ɗakinta. Sai fatan zaman lafiya da samun zuri'a ta gari. Bayan wata 2, cikin Kairi da ya shiga wata 9 ta zama wata babbar mace, cikin ya bi jikinta babu mai cewa tsohon ciki gare ta. Ta yi fari jikinta tamkar ba a ƙasar nan take rayuwar ba, idanuwanta sun ƙara haske. Da murmushi take kallon Abdul da yake ta shirya kayan bebi cikin akwati, kaya ne masu matuƙar kyau da nagarta. Na gode Allah da ka yi farin ciki da kayan nan, yana ɗaya daga cikin nagartattun halayenki my Kairi. Ban taɓa kawo abu kika gwasale ni akan shi ba, ko da bai yi miki ba, kikan danne zuciyarki ki nuna na yi bajinta. Hakan yana ƙara min ƙarsashin komai na gani na siyo miki. Kulawarka ta fi komai sa ni farin ciki, ko da ba na son abu da zarar na gan shi a hannunka sai na ji ƙaunar shi. Dalilin raɓar jikinka da ya yi, in har da gaske kana son mutum tabbas za ka so duk abin da ya so. Ina son ka Abdul da ruhina, ka yi min abin da duk duniya ta gaza yi min. Hawaye ne ya biyo bayan furuci. Ya yi saurin kamo ta jikinsa. To Moda Indiya mai idaniyar ruwa, yanzu dai saura kwana 3 EDD ɗinki ya cika. Ba zan ƙara fita na bar ki ba, jibi kawai sai mu wuce asibiti mu jira haihuwa. Dariya sosai Ummul Khairi take, kai Abdul kamar a kanka aka fara ɗa. Ni wallahi babu wani sauyi da nake ji a jikina da za ka kai ni ma gidan Anty Aisha zan je in wuni. Zan iya kai ki, na tuna Alhaji yana nema na sai na wuce na karɓo gadon Abbanmu don na san yau za a buɗe kayan. A AA Maliya Store za ki sha mamakin gadon, don ina ji a Najeriya baby na ne zai fara kwanciya a kai, new design ne. Idan kuma yau ɗin aka samu mai siya ya ɗora ɗansa a kai fa, tunda naka ɗan bai zo duniyar ba. Ai kuwa haka ne, bari na yi waya in ce kar su fito da shi. Yana sauke ta bai ko shiga ba ya wuce wajen Abba. Kaira da saurinta ta shiga, Anty Aisha tana kicin tana goge-goge sai ji ta Kaira ta riƙo ta. Da sauri ta jiyo tana faɗin daga ina Kairi, wai ban ce ki daina fita ba. Ko dan ba kya jin nauyin cikin. Anya wannan babu za a haifo ƙato, ciki wata 9 kamar bai fi watanni 5 ba. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.